Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina.
Ni da iyalina muna amfani da kayan kamfanin Rizzoli a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Kayan kamfanin Rizzoli yana taimakawa gangar jiki wajen yin ibada.
Shan kayan Rizoli Cafe yana taimaka mu wurin gudanar da aikina a wannan watan Ramadana ba tare da na gaza ba.
Wato a sanyo min Rizoli Cafe.
Ni kuma a haɗo min Rizoli Cafe da Rizoli Creamer. Kaga yau in naje gida ba ruwana da abinci.
Ni kuma Rizoli Creamer za ka ba, don na fi jin daɗin ta wallahi.
Kayan kamfanin Rizoli suna taimakawa gangar jiki, musamman ga mai azumi, ya gabatar da ibada ba tare da kasala ba.
Alhaji, barka da zuwa.
Yawwa, muna lafiya?
Lafiya ranka da fatan an zo lafiya.
Ah, lafiya lau, alhamdulillah.
Insha Allah. Bari aka maka ruwa.
A'a, no, ba komai. Ba komai. Da Allah wajen MD muka zo, ina ne ofishin nasa?
Allah sarki. MD ai duba da Wata matsala da ya shiga na wani ibtila'i, ya kwana biyu bai ma zo ofis ba.
Na samu labari, abin ba daɗi.
Of course, gaskiya ne.
Allah ya kyauta.
Amin, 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 ranka ya daɗe.
To daman dai mun zo mu duba yanayin kamfani ne saboda mu ga ɗan gyare-gyaren da ya kamata, domin ba daɗewa za mu yi ba, muna so mu ɗan yi gyare-gyare kuma za mu tare. Amma ku na ga kamar har yanzu ba ku gama abin da kuke ba ne a ciki.
Alhaji, ban gane me kake nufi da wannan maganar takawa.
To, halade baka san ni ba ko?
Eh, of course ban san waye kai ba.
Ah, eh, baka da laifi. To suna na Alhaji Fadalla, kuma a halin da ake ciki yanzu ni ne mamallakin wannan kamfanin da ake ciki.
Mamallakin wannan kamfanin? To ta yaya? Ban gane ba.
Ma'ana na sayi kamfanin nan, na biya kuɗi, ba a bi na ko kwabo. Duk wasu takardu da sharuɗa da ake bi na cinikayya na cika su. Ga su ina tare da su a cikin fayil. In kana son gani, ga fayil sai a nuna maka.
To Alhaji, ta yaya za ka kalli babban kamfani kamar wannan? Wai ka ce har ka yi cinikinsa ka biya. Ka duba girman kamfani, babban kamfani kamar wannan. Ta yaya? Ban gane ba.
To, ai shi isa na ce maka idan kana tantama ga takarduna a cikin fayil sai a nuna maka.
Alhaji, anya ba ku haɗu da 'yan damfara ba? Sun zo sun nuna maka nan wajen, sun kuma damfare ka kuɗaɗe masu nauyi a matsayin cewa nasu ne? Anya Alhaji, ni fa ina ganin kamar haka za ta iya kasance, Alhaji.
Ka saurara. Ya kamata ka san dawa kake magana. Mu za ka kalla ka ce mun sai wannan kamfanin a hannun 'yan damfara? Ka san da wa kake magana?
Relax. Barista Khalid, ba sai ka da hankalinka ba. Akar makalla, wannan shine lauya na. Duk bai kai haka ba. A barista, nuna masa, buɗe masa fayil ɗin ya ga takardun da hannu ka idonsa. Ai kai kana da ilimi ko? Shi yasa kake zauna da kashi.
A ɗan dakata. Ɗan dakata tukunna. Ba na buƙatar wannan faɗin tukunna. Ku ɗan yi haƙuri ku bani wasu ɗan some minutes. Domin wannan magana taku ni kaɗai ta sha mun kai, ta fi ƙarfi na. Dole ne sai na kirawo mai girma MD.
To kana da gaskiya, ba wajen ka muka zo ba, gaskiya ne. Gaskiya ne. Amma to ka kira MD, MD da ba kira shi, kira shi. Kira shi. Wannan. Dama haka wajen suke yan kufkuf haka. Barista?
Assalamu alaikum.
Ranka daɗe mai girma MD. Amma alaikum assalam.
Yawwa, barka. Manaja, aikin?
Wallahi alhamdulillah, ranka ya daɗe.
Lafiya dai ko?
Eh to, lafiya lau. Amma akwai magana wacce ta riga ta sha mun kai, wacce dole sai ka taso ka zo, mai girma MD.
Manaja, ka san matsalar da nake ciki. Har yanzu ban fara fita ko ina ba. Shi yasa na bar komai a hannunka. Ba sai na zo ba.
Ranka ya daɗe. Wannan maganar gaskiya ta fi ƙarfi na ni kaɗai. Ta sha mun kai. Ya zama wajibi da sai ka zo. Dan ni kaɗai ba zan iya yanke hukunci a kai ba. Ya zama wajibi sai ka zo, ranka ya daɗe.
To shikenan. Ga nan zuwa.
Ok sir. Sai ka zo, Allah ya kaka lafiya.
Allah ya kawo shi lafiya, sai mun jira shi ya zo kenan?
Insha Allah Alhaji. Insha Allah.
Kyan hali zane iya fahimta ne wanda ke zo.
Wannan wahalallen. A'a. Allah ya taimake ka. Baka fitowa. Na? Ranka daɗe, fita za ka yi? Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ranka daɗe, har na gama kunun tsamiyar da ka ce a yi maka. Ina shirin kai maka shi dani kuma yanzu ka ce fita za ka yi.
Tarbiyya ba ta zama abin so ba.
To a dawo lafiya. Allah ya ba da sa'a yallaɓai.
Tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za. Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba.
Allah ya samu dace.
Amin ya Allah Bala.
Ɗan Juma.
Kaga jikin mai gida yayi kyau ko? Alhamdulillah, gashi har ya fara fita.
Masha Allah. Allah ɗan Juma, kaman ka shiga zuciyata. Ai abun nan duk sanda mutumin kirki wanda yake taimakawa mutane aka ce ya rasu, to irinsa ne yake sawa ka ga al'umma suna ta kuka har da kwalla, sai ka rasa magana waye dan uwansa a ciki.
Kai, alhamdulillah. Ai mun auna arziki da bawan Allah nan bai mutu ba. Muna addu'ar Allah Ubangiji ya ƙara masa tsawon rai.
Amin. Amin.
Kuma haka ma in mutumin banza ya mutu, za ga mutane suna ta murna saboda an huta da halinsa.
Kai. To, Allah ka sa muna cikin mutanen kirki.
Amin, Allah ya sa kuma ka canja halinka.
A'a, to ai ba magana a kaina ba ne, ai magana ce ta Allah ya sa muna cikin mutanen kirki, Allah Ubangiji ya sa mu gyara halin mu gaba ɗayan mu. Ai kai ma kana ciki.
A halina da naka da bambanci. A hanyar jirgi daban, hanyar mota daban.
Ko ma mene da ni cewa fa ne Allah ya sa mu gyara.
To amin ya Allah. Allah Ubangiji ya yafe mana laifukanmu.
Amin ya rabbi.
Da wanda muka yi, da wanda muke kan yi, da wanda ma muke shirin yi.
Da wanda muka sani da wanda mu sani ba. Allah ya yafe mana kuma Allah ya gyara mana.
Amin ya Allah.
Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu.
Kuma ka koma ka nemi yafiya duk wanda ka san ka zalunta, Bala.
Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu.
Amin ya Allah. Saboda wannan farautar da kake faɗa kayi ba farauta ba ce, kidnapping ne. Ni na sani, sa kai sunan kawai kake.
A lokacin da muka furta ba san kidnapping ba.
Wa ya gaya ma?
Au ka sani kenan.
Wa ya gaya ma? An ce daga yankin ku aka fara ai.
Ko daga na kore ka kuma tuto?
Ba daga Rijana kake ba?
Daga na kore ka kuma toto?
Ni da iyalina muna amfani da kayan kamfanin Rizzoli a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Kayan kamfanin Rizzoli yana taimakawa gangar jiki wajen yin ibada.
Shan kayan Rizoli Cafe yana taimaka mu wurin gudanar da aikina a wannan watan Ramadana ba tare da na gaza ba.
Wato a sanyo min Rizzoli Cafe.
Ni kuma a haɗo min Rizzoli Cafe da Rizzoli Creamer. Kaga yau in naje gida ba ruwana da abinci.
Ni kuma Rizzoli Creamer za ka ba, don na fi jin daɗin ta wallahi.
Kayan kamfanin Rizzoli suna taimakawa gangar jiki musamman ga mai azumi ya gabatar da ibada ba tare da kasala ba.
Alhaji Fadalla, kai babban mutum ne, kuma ba kai kama da mutumin da bai san doka ba. Wannan fa magana da kake ba wasa bace.
Na sani, kuma ni ma ba wasan ne ya kawo ni ba. Shi yasa na ce bari in zo sanar da ku cewa lokaci ya yi, ya kamata ku tattare naku ya naku, ku bar mana kamfani saboda na riga na saya na biya, yanzu ya tashi daga hannunku. Kuma duk wasu takardu ina da su.
Wannan kamfanin da kake magana nawa ne halak malak.
Kuma duk wanda yake faɗin jihar nan ya san cewa wannan kamfanin mallaki na ne, domin ba sabon kamfani ba ne, yana da daɗaɗɗen tarihi.
Haka ne, amma ina so ka gane cewa a da ne yake naka. A yanzu ya tashi daga hannunka ya zama ba naka ba.
Wannan magana da kake, Alhaji, tana da matuƙar haɗari. Domin zan iya kai ƙararka kotu kuma za a iya hukunta ka.
To ai wannan ba matsala ba ce ai. Idan dai za ku tanadi hujjojin da za ku kare kanku, ai wannan babu wani abu ba.
Kai ma sai ka tanadi hujjojin da za ka kare kanka wanda yake nuna da cewa ka sayi wannan kamfani.
Ƙwarai da gaske, ina da cikakkun hujjoji. Barista, da Allah ba shi takardun nan ya gani da idonsa. Na ga dai ya ɗau maganar kamar wasan yara.
Gardama ba iya zance ba.
Ya duba.
Alhaji, a ina ka samu wannan takardun?
Ka dai gamsu waɗannan takardun su ne na kamfanin ne? Ka iya karatu ai. Ka tabbatar da na nan ne ko?
Ƙwarai kuwa. Tabbas wannan takardun su ne ainihin takardun wannan kamfanin namu.
Madalla.
To amma ya aka yi suka zo hannunka? A ina ka same su?
To yanzu kai akar maka laban da abunka. Ai wato ita kadara komai ƙanƙantar ta mutum yakan so ya samu takarda. Bare a ce kamfani irin wannan, katafaren kamfani irin wannan. Ai ka san dole a buƙaci takarda. Kana ganin ni wani irin mutum ne ni zan zuba zunzurutun kuɗi naira biliyan 3 sai kamfani babu takarda?
Naira biliyan 3. Yanzu kana nufin naira biliyan 3 ka sai wannan kamfani?
Ga maciji a nuna ja, ga takardu a hannunka.
Amma waye ya siya maka da wannan kamfani? A gurin wa ka siya?
Duk abin da kake buƙata, barista, yana cikin takardun nan, saboda akwai takardar yarjejeniya, akwai change of ownership, dukkan abin da kake buƙata ka duba a ciki mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Uncle Kabir? Uncle Kabir? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, barista,
Wadata.
haɗa mana takardun nan, mayar da su cikin fayil, ka tashi mu tafi.
Thank you, sir.
Kamar da yadda na faɗa a abokin aikinka, ba ma buƙatar ɓata lokaci domin muna son za mu fara aiki a kamfanin nan. Don haka ba sai mun gaya muku ba, da Allah ku tattara ya naku ya naku ku bar mana kamfanin. Domin a cikin satin da muke so za mu fara aiki. Barista, mu tafi. Na bar ku lafiya. Je ko, barista? Abin da nake so da ku da Allah, za mu turo securities su zo su tsaya a wajen nan domin ba mu buƙatar mu ga kowa, kuma duk wanda aka gani a ciki to gaskiya za mu ɗau mataki tsatsaura a kansa. Da fatan za ku kiyaye.
Ranka ya daɗe. Ka yi haƙuri. In Allah yadda, duk wata hanya da ya kamata mu bi, za mu bi ta don mu tabbatar da cewa wannan cinikin ya tashi.
Manaja, wannan matsalar ta wuce duk inda kake tunani. Waje ka kai ni gida. Je kai ni gida, manaja.
Barista.
Yes, sir.
Ba na son ganin ƙananan ofisoshin nan, gaskiya sun yi ƙanƙanta.
Good and fine, sir.
Ina ga daga ɓangaren hannun daman nan nake so a gina sababbin ofisoshi. Da gaskiya wa'ancan sun yi ƙanƙanta.
Good observation, sir. Gaskiya abin da ya dace kenan, saboda kamfani babba irin wannan ai bai kamata a ce ana amfani da ƙananan ofisoshi ba, sir.
Bari zan kira injiniya sai ya zo ya duba.
Thank you, sir.
Gaskiya cikin ƙarshen satin nan nake so a gama.
Thank you, sir. Haka ya dace.
Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne. Mai gida babba sai kana duba dan rashin tarbiyya.
Ka riƙe min amana, baka ci amana ta ba, amma kana kallo aka siyar da kamfanina.
Lokacin da Kabir ya sai da kamfanin nan, ba ni da ikon hana shi.
Ta yaya za ka ce baka da ikon hana shi, bayan kai ne lauyan da kake kula da duk wata hada-hadar wannan kamfanin? Ta yaya za a sai da kamfani ba tare da saninka ba?
Gaskiya ne. Na san lokacin da yake yunƙurin sai da kamfanin, har ma ya same ni. To amma gaskiya a lokacin ban ba shi haɗin kai ba.
Yauwa, barista. Da Allah, wannan takardar ce nake so ka samun hannu. Wani agreement ne muka yi da wasu mutane, so nake so ka zame min shaida.
Ranka ya daɗe, wani agreement aka yi? Kuma su waye mutanen da aka yi agreement ɗin nan da su?
Eh to, wannan ai maganar sirri ce. As soon as muka kammala da su, insha Allah zan sanar da kai.
A ranka ya daɗe, ai ba haka ya kamata a sanar da ni ba. A matsayina na lauyan wannan kamfani da ke kula da duk wani hada-hadar kamfanin nan.
Ha, to Allah hakimu kenan. Kana nufin a matsayina na shugaban wannan kamfanin ban isa in sa ka aiki ka yi ba har sai na sanar da kai ka ji abin da nake so na yi? Ni fa kake wa aiki, ba fa ƙarƙashin wani kake ba, ni kake wa aiki.
Haka ne yallaɓai. Ko da a ce a ƙarƙashinka nake, ya kamata idan za a sa hannu a sanar da ni abin da ake ciki. Kaga ta dalilin haka zan iya ba da shawara idan na ga za a kauce wa hanya.
Kai Lukman, a wannan kamfanin ni nake da ƙa'ida. Duk abin da nake so a yi, shi za a yi.
Ka yi haƙuri yallaɓai. Na kai shekara 8 ina aiki a wannan kamfanin. Tun zamanin asalin wanda ya mallaki wannan kamfanin, wato ɗan uwanka Alhaji Baita, har zuwa ɗansa Adamu, duk na yi aiki da su. Kuma ba haka ƙa'idar take ba. Duk sanda wani abu ya taso irin wannan, kafin a gudanar da shi sai an sanar da ni.
A matsayinka nawa?
A matsayina na wanda ya san doka, kuma dama akan haka aka ɗauke ni aiki.
Tun lokacin da na karɓi ragamar wannan kamfanin na gaya muku cewa ina da ƙa'idojina. Ƙa'idojina ba yana nufin cewa zan bi na wancan Alhaji Baita ko na lusarin Adamu ɗansa ba. Yadda na dama haka za a sha.
Yallaɓai, idan har ba za ka iya sanar da ni abin da ya sa kake so na sa ma hannu a wannan takardar ba, To sai dai na baka haƙuri.
Allah hakimu. A na ce Allah hakimu. Kai kuma haka tsarin kai ki. Eh? Na ce haka tsarin kai ki. Kana nufin ba za ka iya samun hannu a takarda ba har sai nema bayanin abin da nake so na yi ko?
Haka ne ka'ida, yallaɓai.
Okay. Okay, like it. To ka je na kore ka. Ba na buƙatar ka. Ka je na kore ka, zan nemi wanda zai mun aiki in biya shi. Wanda na yi imanin cewa zai ga mutunci na, zai yi abin da nake so. Abin da na ce a yi zai yi.
To, alhamdulillah. Allah ya sa haka tafi alkhairi. Kuma abin alkhairin da na samu a baya, Allah ya sanya masa albarka.
Kai kar ka zo min da magana ta tauhidi da zaka ga. Get out from my office. Fita na ce. Ba za ka fita ba. Get out. Na ɗora muku cin abincin iska, kuna siyan kaya masu tsada kuna warwasawa. Ba ku san muhimmancin aikin da yake ba ku ba. Yanzu na ga inda za ka sai kayan. Ko wani ƙyalli ma yake. Ɓarayin banza, ɓarayin wofi.
Bayan ya kore ni da kamfanin ne, ya nemo wani lauya wanda zai mara masa baya. Ya sa kamfanin a kasuwa, ya nemo mai siya, aka siyar da kamfanin.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yanzu abin da ɗan uwana Uncle Kabir zai min kenan. Na jawo shi a jiki. Na yi masa biyayya. Na mai da shi tamkar mahaifina. Amma ya rasa abin da zai saka min da shi sai wannan abu.
Ranka ya daɗe, haƙuri za ka yi da abin da Uncle Kabir ya maka. Wannan rayuwa haka take ga yawancin ɗan adam. Butulci ba komai ba ne, ba su ɗauke shi komai ba.
Wannan gaskiya ne. Ɗan adam sai a hankali, abin tsoro ne. Barista, yanzu yaya za a yi a dawo min da kamfanina?
Damar da muke da ita 'yar kaɗan ce, yallaɓai. Domin idan har wanda ya siya kamfanin ya cike takardu, ya sa hannu, an yi yarjejeniya, to dama ɗaya tak ta rage mana.
Wace dama kenan?
Dole sai hukuma ta nemo ɗan uwanka Kabir. A karɓi kuɗin da ya siyar da kamfanin a mayarwa wanda ya siya. Daga nan sai a karɓi takardu daga hannunsa, sai a dawo maka da kamfaninka.
Yanzu idan har ba a ga Uncle Kabir ba, kenan kamfanina ya salwanta?
Lokacin da Kabir ya sai da kamfanin, kowa yana tunanin ka yi haɗarin mota ka mutu. Kaga a lokacin yana da damar da zai yi duk abin da yake so, domin ko kamfani nasa ne. Shi ne ya gaje ka, baka da ɗa, kuma duka iyayenka sun rasu.
Duk da haka dai, barista, a san yadda za a yi domin a samu a dawo min da kamfanin nan.
Insha Allah za a nemo hanya, amma fa wannan babban al'amari ne, sai an dage da addu'a.
Ah, gaskiya ne. Barista, ya kamata mu bar yallaɓai ya ɗan samu huta.
Gaskiya ne.
Eh, dan ya ɗan samu nutsuwa. Tashi mu je.
To shikenan.
Ranka ya daɗe, sai na dawo.
To.
Baka lafiya Allah.
Barista. Barista. Ta Allah mun kulle motar nan. Ja muka wallahi gwiwoyina kamar an sare musu wannan cin da.
Ai ni kaina ji nake kamar an sare gwiwata.
Inna lillahi wa inna
Domin wannan abu da ya faru ya matuƙar gigita ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu ya kai makura. Ubangiji Allah ka kawo mana mafita.
Amin.
Barista, mu je da Allah. Barista, mu je.
To, mu je Alhaji.
Iyalina take na mai mutunci ne haka. Gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba.
Dan Allah dan Annabi, duba mutum da aikinsa amma bai san aikinsa ba.
Ha, wa ɗan Juma. Ka rinka abu na hankali mana.
Bacci aka saka? Bacci aka ɗauko ka kai?
To aikin dare nake, in aikin dare a ƙarfe 4 ban yi bacci ba, sai da sallah asuba na kwanta.
Dalacin mutane suna ta ƙwanƙwasa gida tun ɗazu, tun ina kicin har na fito har na zo suna ƙwanƙwasa, kuma ba ka buɗe musu ba.
Waye?
Mu ne nan.
A'a, to barkan ku dai.
Yawwa, barka dai. Ku kaɗai ne a gidan?
Lafiya? Eh, mu kaɗai ne. A mai gidan yana ciki.
Ok, to ka je ciki ka ce masa muna salama da shi.
A'a. Ai mai gida ne, ai ba a ce ya fito ba. Sai dai in je in gaya masa cewa yayi baƙi. Idan ya ba da umarni ya ce ku shigo, sai ku shiga. Idan kuma shi zai fito, sai ya fito.
Ka dai ce masa mun ce ya fito, muna jiransa.
To.
Eh.
To. Da 'yan sanda ba. Allah.
Kuma ba kai aka biyo ba?
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Barka da ranka daɗe.
Yawa, barka.
A yalla bai, kai baƙi.
Baƙi?
Ƙwarai.
Su waye?
To, ban dai san su ba. Mutum uku ne dai suke.
Suna ina yanzu?
Suna bakin gate.
Ka je ka ce su shigo.
A, ni ma na so su yi hakan, sun ce ai lalle lalle kai suke son gani in kira kuwa.
Ni suke so a kira?
Ƙwarai kuwa.
To su waye wa'annan da ba za su shigo ba, ni suke so in je in same su?
To, ni ma dai ga su nan ban san su ba, amma ɗaya daga cikin su yana sanye da kayan 'yan sanda.
'Yan sanda?
Ƙwarai kuwa.
Kai. Mu je dai in ga ko su waye.
To ranka daɗe, a fito lafiya. Bismillah, mai gida ya ce ku shigo.
Ok to.
Ah, ku ne kuke nema na?
Yes.
Eh, mu ne. Mu ma'aikatan banki ne. Ni manajan banki ne. Wannan kuma ɗan uwana shine loan manager na banki.
To, lafiya dai ko?
Mun zo ne mu sanar da kai cewa kotu ta sai da gidan sakamakon loan da kuka karɓa ba ku iya biya ba. Kuma a ƙa'ida ba abin da za ku fita da shi daga gidan.
Amma wane ne ya karɓi bashin banki ya ba da gidana?
Wani ne ya ba da takardun gidan, kuma komai yana nan a rubuce. Saboda haka za ka iya zuwa ka yi bincike bayan kun fita daga wannan gida. Kuma kar ka manta, minti 10 kacal kuke da shi da ya rage muku a cikin wannan gida. Kuma yadda aka baka umarni, kar ka fita da kowace kadara daga cikin wannan gida. Shine.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni da iyalina muna amfani da kayan kamfanin Rizzoli a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Kayan kamfanin Rizzoli yana taimakawa gangar jiki wajen yin ibada.
Shan kayan Rizoli Cafe yana taimaka mu wurin gudanar da aikina a wannan watan Ramadana ba tare da na gaza ba.
Wato a sanyo min Rizzoli Cafe.
Ni kuma a haɗo min Rizzoli Cafe da Rizzoli Creamer. Kaga yau in naje gida ba ruwana da abinci.
Ni kuma Rizzoli Creamer za ka ba, dan na fi jin daɗin ta wallahi.
Kayan kamfanin Rizzoli suna taimakawa gangar jiki, musamman ga mai azumi, ya gabatar da ibada ba tare da kasala ba.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba.
Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina.